الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال رضي الله عنه: هل على المسافر سفرا طويلا أو قصيرا أن يقرأ الأوراد؟ Shin ga matafiyi wanda ya yi tafiya, tafiya ne mai tsawo ko kuma gajeruwar tafiya, shin akwai wato karanta wuruddansa, lazimammunsa? Ya ce: i'lam anna al-musafir safaran qasiran kana aw tawilan alayhi an yaqra al-awrad al-lazima wal wazifa wa ma la yushaqqu alayhi min awradihi al-ikhtiyariyya. Yace ka sani cewa matafiyi, tafiyan sannan gajeruwar tafiya take ko kuma mai tsawo, dole ne ya karanta wannan lazimammun wurdan nan, dole ne ya cire su da kuma wazifa, wa ma la yushaqqu alaihi, da abunda ba zai yi masa, ba zai wahalar da shi ba, min auradihi al-ikhtiyariyya, daga cikin wurdansa da ya zabar wa kansa. Summa innahu mata shaqqa alaihi al-julus fa'ala jami'a auradihi mashiyan. Sannan kuma duk lokacin da wato zama ta gagara masa a cikin halin tafiyan sannan, to yana iya yin wannan wurdan sannan a tafe, bi ma'ana a tsaye yana tafiya, bi sharti an yakuna ma yamshi alaihi Tehran, da sharadin abun da zai tafi a kai, abun da yake hau, abun da ya hau a kai ɗin nan ya kasa, abun da yake kai ɗin nan ya kasance tahiri. Wa yasqutu anhu hina izin istiqbal al-qibla. Sannan kuma za ta saraya a kansa, tunda dai yana tafe ne akan abu, ko ba haka ba, yana haye akan abu, zai saraya daga shi wato fuskantar alqibla, ma lam yakun ala jihatiha, matuƙar wato ba alqiblar ya dosa ba. Zai yi kana tafiya kuma abun da kake tafiya akai ɗin nan yana fuskantar alqibla ne. Ina fata an gane. Wa in kana rakiban istabdala min aljawharati bi 20 min alfatih lima uliqa. In ya kasance yana haye kan wani abu, to zai canja wannan jauhara ɗin nan da 20 daga salatul fatihi lima uliq, li'annaha la tuqra'u 'ala ad-dawabi wal marakibi was sayyarati, domin shi sharadin ta ba a karanta ta akan wato dabbobi ko kuma almarakib ko kuma wato irin dai kamar su kwale-kwale ko kuma jirgin ruwa ko kuma motoci ila akhiriha. Wa hakadha al'amru bin nisbati lil fatihati bi niyyati al-ismi, la yaqra'uha ar-rakibu, bal yajibu alayhi ta'khiruha ila hin an-nuzul. Hakaza ya ce lamarin yake akan al-fatiha ta ismul azam, la yaqra'uha ar-rakibu, shi mahayi wanda yake haye kan wani abu bai karanta ta. Yace dole ne ta'khiruha ila hinin nuzul, dole ne ya akhara ta, ya jinkirta ta har zuwa lokacin da zai isa ko kuma zai soka. Wa yukrahu, har zuwa lokacin da zai soka. Wa yukrahu tadyi'u awradihi, ya karhanta masa barinsa wato wurdansa lazimammu, wato makruhu ne barinsa wannan, sawa'un kanat fikratan aw ibratan aw nazratan aw amalan badaniyan ka salatin aw siyamin aw wazifatin huwa aw wazzafahu huwa ala nafsihi aw wazzafahu alayhi shaykhuhu min ajli safari. Yace Makruhi yake, ya karhanta masa barinsa wurdansa lazimammu, sawa'un wannan shin lazimin wato tunani yake, ko kuma lazimin ibra ne, ko kuma na nazari ne, ko kuma amalan badaniyan, aiki na jiki kamar wato sallah, wato ibada na jiki kamar sallah, au siyamin, ko kuma wani lazimi ne da shi ya lazimtawa kansa, ko kuma shehinsa ya lazimta masa, bayi wato makruhi ne ya bari min ajli safari. Fa fil hadisi sahihi an Aisha marfu'an, ya zo cikin hadisi ingantacce daga Aisha marfu'an, kana amaluhu dima, wato aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wato dawwamamme, yana yin aiki ne wanda ya dawwama, yana kuma dawwama ne akan aiki dai wanda zai ɗauka adwamuha wa in qalla. Ina fata an gane. Sai ya ce ta'ni Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. A wani hadisi daban ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, inna ahabbal a'mali adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah ta'ala shine aiki da aka dawwama ana yi ko da kuwa kaɗan ne. Wannan shine mafi soyuwan aiki a wajen Allah. Wa fi riwayatin, ahabbul a'mali ila Allah ma dama alaihi sahibu. Wato mafi soyuwan ayyuka a wajen Allah ta'ala shine aiki da mai shi ya dawwama a cikinta, bi ma'ana ya dawwama yana yinta ko da kaɗan ne, shi dai dawwaman nan shine abun buƙata. Shine ya ce wala ya'ni hadha an ta'mala fi safari mithla ma kunta ta'malu fil baiti. Hakan amma fa hakan ba wai yana nufin cewa za ka yi abun da kake yi a gida ɗin nan shine za ka yi shi a lokacin tafiya ba. Li'anna hadha qad la yumkinu bisababi mashaqqati safari wa li'annahu naw'un min at-taklifi bima la yutaq. Kaga domin wani abun da kake yi a gida ba lalle ba ne ka iya ka yi shi a lokacin tafiya, saboda mashakka na tafiya, saboda wahala na tafiya, ko ba haka ba? Wato akwai ba za ka iya ka yi, akwai aikin da ba za ka iya ka yi sa a halin tafiya ba, wato mashakka yana iya shiga tsakaninka da wannan. Ya ce wa fil hadisi, cikin hadisi ya zo, ayyuhan nas, ya ku mutane, khudhu min al-a'mali ma tutiquna, ku ɗauka daga cikin ayyuka, ayyuka da za ku iya yin su. Fa wallahi inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Sai ya ce, ya rantse da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce lallai Allah Ubangiji ta'ala bayya ƙosawa sai dai ku ku ƙosa. Saboda haka ku ɗauki ayyuka da za ku iya, ayyuka da ku ba za ku iya gazawa ba, ayyuka da yake daidai ɗakar ku, ayyuka da yake daidai ƙarfinku. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sai ya ce walakin tuhafiz ala ma tastati'u minha biqadri at-taqati. Saboda haka za ka kiyaye abun da za ka iya, iya gwargwadon ƙarfinka. Ina fata an gane. Ya ce wa ahlullahi inna ma yusafiruna limulaqati shuyukhi wal ikhwani bi qasdi ziyarati wat tabarruki wat ta'allumi wal istifadati waz ziyarati. Ya ce su bayin Allah suna tafiye-tafiyensu ne ko kuma suna tafiya domin mulakatin ashuyukh, domin haɗuwa da shaihannai da kuma ‘yan uwa muminai, da kasdin me? Da kasdin ziyara, domin ziyara kun santa da irin falala da Allah ya mata, har tana kaiwa ga mutum ya samu ƙaunan Ubangiji ta'ala, har tana kaiwa ƙaunan Ubangiji ta'ala ya tabbata akan mai ziyara. Sai ya ce wattabarruki, da neman albarka, watta'allumi, da neman ilimi, sai ya ce wal istifadati, da neman wato fa'ida, da neman samun fa'ida, sai kuma ya ce wa ziyara, da kuma neman falala irin ta ziyara. Ya ce kama qala Ibn al-Banna as-Sarqasdi, ya ce wa karihu tadyi'ahu awradahu kaifa wa qad jaa ila ziyadati. Sai ya ce makruhi ne yake ya bar wato wurudansa don tafiya, don tafiya dai ba zai bar wurudansa ba. Ya ce kaifa wa qad jaa ila ziyada, shi fa wannan tafiyan da ma yayi ɗin nan tafiya ne wanda ya ta kasance wato domin samun ƙari, saboda samun ƙari sai ka bar wani amfanin, to kaga ba zai yi ba. Mai tunani zai haɗa da wancan da wannan, sai ƙarin, sai kuma wato ƙarin da yake nema ɗin ya ƙarfafa, ya daɗa kuma ya ci gaba. Ya ce wa man yusafiru fi hawan nufusi fa inna ma yu'maru bil julusi. Ya ce wanda ya kasance ya fita ya yi tafiya domin son zuciya, ya ce fa inna ma yu'maru bil julusi, ta lalle an umurce sa da zama domin yin wurudi. Ina fata an gane. Kaga tafiyan can ta bambanta da wancan tafiyan. Wancan tafiyan an ce idan kana cikin tafiyan kan nan sai ya zama kuma wato ka zo yin wuridinka, an fi so dai ka yi shi a zanne ɗin, amma kuma in kuma akwai mashakka kana yin sa a tsaye ma, ko ba haka ba? In ka zo wajen jauhara da sauransu shi ma nasa daban ne. Sai ya ce walissafari adabun inda sufiyati. Ya ce ita tafiya tana da ladubbanta wajen masana a cikin wato at-tasawuf, wajen sufaye. Ya ce taraknaha ikhtisaran mura'atan li sharti as-sa'ili. Ya ce mun ƙyale hakan, wato mun takaita saboda wato sharaɗin da matambayi ya sharɗanta, domin shi wannan littafin bisa tambayoyi ne da aka bayar, kuma shi wanda ya kawo tambayan ya aje sharaɗin kada a tsawaita tsawaitawa wanda mutum zai gagara karantawa, kuma kada a takaita shi takaitawa wanda mutum zai nemi ƙarin bayani, wato a bashi shi dai wasati hakan nan yadda za ta isar kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya ce falturaji fi ummahati kutubi tariqi kal ihya'i. Ya ce ka yi mura in kana buƙatan ladubba na tafiye-tafiye ko kuma ladubba na tafiya, to koma can, dan shi musulunci ba abin da ya bari. Kana gida akwai ladubba da ya shafe ka, ka yi tafiya akwai ladubba da ya shafe ka, a dare kake akwai ladubba da suka shafi wannan, a rana kake akwai ladubba da suka shafi wannan, magana da kake yi akwai ladubba da yake tattare da shi, shirun kama akwai ladubba da suke tattare da haka. Saboda haka babu abun da addini bai baka wato dama a cikinsa ba. A kowane hali kake kana da dama na rabauta. Sai ya ce falturaja fi ummahati kutubi tariqi kal ihya'i wal awarifi wal quti. Ya ce je ka can manya-manyan littattafai na wato na sufaye, kamar al-ihya na al-imam al-Ghazali, kamar al-awarif, kamar al-qut, da kuma shuruh na bincike na al-asliya. Sai ya ce wa amma bin nisbati lil adadi fayajuzu al-iktifa'u fi safari min adadi al-fatihati bil khassati al-ma'luma. Yace amma kuma game da adadi kuwa, fayajuzu al-iktifa'u fi safari min adadi al-fatihati, mutum zai iya yayi iktifa'i wajen karanta Fatiha da sigar, wato da sigar da aka sani, alal adadi al-aqal aw al-awsat, akan adadi babba ko kuma adadi ƙarami, wannan a halin tafiya. Yace wala haraja alayka fi dhalika. Wa amma ziyaratu al-qalbiyya fala yatrukuha min mashaqqati as-safari. Yace babu wani abu akanka, amma kuma ziyara wanda take ziyara ta zuciya, fala yatrukuha min mashaqqati safari, don yin wahalan tafiya bai barinta. Yace li'annahu yumkinuhu an yaf'alaha huwa mashin, domin shi yana iya yinta koda yana cikin tafiya, koda yana tafiya ne, mutawaddi'an, amma kuma cikin alwala, bi khilafil fatihati wal fatih, sabanin wato al-fatiha da al-fatih, bi niyyatil ismi, da niyya na al-ism nafsuhu kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Tambi, fadakarwa. Yace idza qara al-musafiru wazifatahu mashiyan ala tahirin fayundabu lahu al-julusu inda sabi'ati. Yace idan matafi yana karanta wazifan shi mashiyan lokacin da yake tafe bisa tsahara, fayundabu lahu al-julusu inda sabi'ati, a lokacin da ya isa na bakwai cikin jauhara, A nan to an nadabta mishi zama hatta yatimmaha jalisan, sai ya ƙarasar da ita wa huwa jalis, yana zaune. Illa li daruratin ka khawfin ala nafsin aw fawati rifqatin, sai dai idan yana tsoron wani abu. Kaga kai a cikin jeji ne kana tafiya, to kaga musamman ma irin wannan zamanin mu na yau, babu abun da ba zai iya wakana ba. A da wala Allah wani dabba ne ma, wani daga cikin wuhush na jeji su zo su fashe maka, ko ba haka ba? To a yanzu kuma ba abun da ma baya wakana, ina fata an gane. Ko kuma kana jin tsoron wato ayarinka su yanke daga kai, mutanen da kake tafiya da su. Yace fa yajuzu lahu an yatimmaha mashiyan, ya ce zai yi saboda wannan uzurin ya tammama ta mashiyan. Wa mata kana aminan min hadhihi almadhkurat, lokacin da ya kasance cikin aminci wato daga abun da aka ambata a nan, kuriha lahu at-tamadi, an karhanta mishi yayi ta bisa tafi, yayi ta a tafe. Wa sahhat wazifatuhu, wazifarsa kuwa ta inganta. Qala an-Nazifi, an-Nazifi ya ce bisabi'atin nudibal julusu li khatmiha, bisabi'atin nadbul julusi li khatmiha siwa li daruratin ka fautin li rifqati. Yace in ya isa na bakwai, a nan an nadabta masa, ana son masa ya zonna li khatmiha, har ya khattama ta, har ya karasar da ita. Yace siwa li daruratin ka fautin li rifqati, sai dai ga wato sai dai ga irin larura na kamar kubucewar abokan tafiyansa. Kaga kuna tafiya tare, wala Allah su yi nesa, wala Allah su yanke, wala Allah su kubuce maka su shiga wani hanyar da kai baka san ma hanyar ba. To kaga wannan larura ce da za ta barka ka tafi da su kuma kana abunka. Walau kana rakiban ala sayyaratin aw ta'iratin aw baqiratin aw dabbatin fi safari jaza lahu qira'atu jami' al-awrad hatta al-wazifa, lakinnahu yastamilu al-badal. Yace idan ya kasance yana haye ne, wancan ana maganan tafe ko, wannan kuma ana maganan haye. Ala sayyaratin, bisa kan mota, aw ta'iratin, bisa kan jirgi, aw baqiratin, bisa kan jirgin ruwa, aw dabbatin, bisa dabba, fi safari, lokacin da yake tafiya, jaza lahu qira'atu jami'il awradi, ya kasance ja'izi ne ya karanta dukkan wurudansa, hatta alwazifa, har wazifa. Yace lakinnahu yasta'milu albadal, amma kuma wajen Jawharatul Kamal zai isti'malin badala Jawharatul Kamal, Salatul Fati guda 20. Yace illa idza lam yusalli al-asra, sai dai idan bai samu sallan al-asr ba ga wuridin menene, wuridin yamma kenan. Na'am. Mathalan wa huwa fi at-ta'irati fa innahu yastati'u qira'ata wazifatahu bil badali kama marra duna wirdihi, li'annahu yushtaratu fi'luhu ba'da salati al-'asr, was-salatu 'ala at-ta'irati ghayra ja'izatin li'uluwiha 'ala al-bayti. Yace wa huwa fi at-ta'irati, lokacin da yake jirgi, fa innahu yastati'u qira'ata wazifatahu bil badali, zai iya karanta wazifansa da badal, wato Jawharatul Kamal zai baddala shi da Salatul Fati 20. Yace kama marra, kamar yadda ya gabata, duna wirdihi, banda wuridinsa na yamma, li'annahu yushtaratu, domin an sharata fi'lahu ba'da salati al-asr, yin ta bayan sallar la'asar. Was-salatu ala ta'irati, sallah bisa kan jirgi kuwa, ghayr ja'iza, ba ja'izi yake ba, li'uluwiha ala albaiti, domin ta kasance ta yi uluwi daga albait alharam. Ina fata an gane. Fa alaihi an yu'akhkhira ila nuzulihi, to sai ya jinkirta sallan shi sai bayan ya sauka daga jirgi. Wa amma bin nisbati lidabbati fa innahu yaqra'u wazifatahu, amma kuma idan yana kan haye ne bisa kan dabba, fa innahu yaqra'u wazifatahu, zai karanta wazifansa, hatta idha wasala al-jawhara nazala, har idan ya iso jawhara al-kamal, Jawharatul Kamal, nazala, iya sauka. Wa idha balagha sabi'a, idan ya isa bakwai, minha jalasa kama taqaddama, idan ya isa na bakwai sai ya zonna kamar yadda ya gabata, sai ya karasar shi a zonne. Ina fata an gane. Yana kan dabba da ya fara wazifan shi, ya iso jauhara, da ya iso bakwai ya soka, yana jan dabban shi yana tafiya kuma yana ci gaba, yana ci, nazala, ko ba haka ba?
Da ya isa jauhara sai ya sauka daga dabban shi, yana jan dabban shi yana tafiya. Da ya isa bakwai sai ya zonna, ko ba haka ba? Fi sabi'a minha jalasa kama taqaddama, sai ya karasar da shi kamar yadda ya gabata a baya. Hal 'ala al-marid qira'atu al-awradi wa ma taf'alu al-untha idha hadat? To a nan kuma yana magana ne akan al-marid, mara lafiya. Shin wajibi ne ya karanta wurdansa duk da kasancewa yana bai da lafiya? Wa ma taf'alu al-unsa idha hadat, ita kuma ya na mace idan ta kasance cikin hailanta, ya za ta yi da wurdanta? Sai a nan yake cewa, wato masail ne fiqhiyya. Yace laysa 'ala al-marid alladhi yushaqqu alayhi adh-dhikr wal ha'id wan nufasa qira'atu al-awrad. Yace laysa 'ala al-marid, mara lafiya wanda yana cikin wato mawuyacin hali ko matsanancin hali, ya ce laisa alaihi, babu a kansa karanta wurudai ko kuma ita alha'id. Laisa alaihi zikir, babu a kansa qira'atul awrad ko kuma zikiri ko kuma wazifa. Ita alha'id kazalika, ita mace wanda take haila kazalika. Ita annufasa, wato mace mai biki wanda take jego ko mai biki, ita ma babu wannan akanta. Wa hum mukhayyaruna fi qada'il awradi ba'da zawali a'zarihim. Yace a nan kuma dama an ƙyale shi musu bayan wannan uzuran sunan ta wuce. Ita mai haila uzurinta na haila zai zo ya wuce, wanda take biki uzurinta na wannan zai zo ya wuce. Haka zalika shi wanda bai da lafiya, in Allah ya bashi lafiya, wannan laruran nan ta zo ta wuce, ko ba haka ba? To dama an ƙyale musu, in suna so su yi qada'i, wato su biya, in suna so kuma sun bari yadda suke so, babu komai a kansu. Yace wa hum mukhayyaruna fi qada'i al-awrad ba'da zawali azari. Yace wa yuktabu lahum ajra ma kanu ya'maluna zaman as-sihhati. Yace za a rubuta musu ladan abun da suke aiwatawa lokacin da suke lafiya. Kuma mun karanta wannan a cikin Riyadus Salihin, ko ba haka ba? Al-ghuza idan sun fita, wasu suna gida, uzuri ne ya habasa su, habasahumul marad, habasahumul uzur, ko ba haka ba? To haka zalika akwai wanda yana da wurdansa da yake yi, yana da ayyukansa da yake yi, yana da tilawansa da yake yi lokacin da ya kasance cikin rashin lafiya. Shin wannan ladan ya yanke? A'a. A nan zai ƙara mana bayani bisa hadisai da suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce wa yuktabu lahum ajra ma kanu ya'maluna zamana sihhati. Su ba su da lafiya, sun yanke daga ayyukansu saboda rashin lafiya, amma karamcin Ubangiji ta riske su bi haisu ana rubuta musu ayyukan da suke yi kamar yadda suna yin ta a lokacin da suna da lafiya. Ya ce faqad sahha dhalika anin nabi sallallahu alaihi wa sallama anna al-abda yujra alaihi fi maradihi ajru ma kana ya'malu fi sihhatihi. Faqad qala alaihi salatu wassalam: إذا مرض العبد أو سافر كتب الله له من الأجر ما كان يعمل صحيحا مقيما. Sai a nan ya ce ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bawa ana rubuta mishi a rashin lafiyan shi, lokacin rashin lafiyan shi, ladan ayyuka da yake aikatawa a lokacin da yake da lafiya. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya inganta daga gare shi ya ce idza marida al-abdu, idan bawa yayi rashin lafiya, aw safara, ko kuma yayi tafiya, wannan rashin lafiyan ko tafiyan ya zo ya zama cikas ya hana shi aikata abun da yake yi na alheri, abun da yake yi na ibada, ya ce kataballahu lahu min al-ajri ma kana ya'malu sahihan muqima. Allah zai rubuta mishi ladan abun da yake aiwatarwa na ayyukan alheri lokacin da yake cikin koshin lafiyansa, lokacin da yake zaune a gari, wato lokacin da baya halin tafiya. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito haka, wa Ahmad da Ahmad, fil Musnadi, a cikin al-Musnad, an Abi Musa al-Ash'ari, an karbo ne wannan hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari. Wa akhraj Ibn Asakir Fi Tarikh Dimashq. Ibn Asakir kuma ya kawo a cikin Tarikh Dimashq daga Makhul Ash-Shami mursalan, ya ce idza marida al-abdu, idan bawa yayi rashin lafiya, yuqalu li sahibi shimali, za a faɗawa, ana cewa da ma'abocin wato hagu, bi ma'ana mala'ika da yake rubuta zunubai kenan, irfa anhu alqalam, daga alƙalaminka daga shi, wato daga alƙalaminka daga rubuta wato ayyukansa. Wa yuqalu li sahibi al-yamin, sai kuma a ce wa ma'abocin dama, wato mala'ika da yake rubuta ayyukansa na alheri, uktub lahu ahsana ma kana ya'mal, rubuta mishi mafificin wato abun da yake aikatawa. Fa inni a'lamu bihi wa ana qayyadtu, ya ce ni ina sane da shi, ni na tsare shi. Haka Allah zai gaya wannan mala'ikun nan. To kaga karamcin Ubangiji kenan. Shine Imam Ibn Ata'illah wannan wajen yana cewa idza fataha laka wijhatun min at-ta'arrufi fala tabalu ma'aha in qalla 'amaluka, fa huwa ma fataha 'alayka illa wa huwa yuridu an yuridahu 'alayka, alam ta'lam anna at-ta'arrufa huwa mawriduhu 'alayka wal a'mala anta mawriduha 'alayhi, fa inma turiduhu 'alayhi mimma huwa mawriduhu 'alayka. Idza fataha laka wijhatun min at-ta'arrufi fala tabalu ma'aha in qalla ma 'amaluka. Shi dai wannan hikiman yana magana ne akan duk lokacin da kana ayyuka na alheri, kana ayyuka na ibada, kana ayyuka na neman yardan Ubangijinka, kwatsam sai wani abu ya zo ya sauka a kanka, kamar rashin lafiya, kamar tafiya, kamar wani ba zata wanda zai cinye maka lokacinka, ka gaza, ka kasa yin wannan. Lalle lalle zuciyanka za ta shiga cikin kunci da damuwa bisa rashin aiwatar da wannan. To lokacin da zuciyanka ya shiga cikin damuwa da kunci na wannan, ya ce kwantar da hankalinka. Wancan aiki da kake shi ya baka dama kai. Wannan abun da ya shiga tsakaninka da wannan aikin ma shi ya saukar, shi ya kaddara a kanka. Saboda haka ladanka na yin wannan yana nan, ba zai gushe ba, ba zai barka ba, zai riske ka, zai same ka, saboda shi dama haka yake. Lokacin da kana aikin alheri sai ka ga wala Allah hazzun nafsi ya shiga, ko ba haka ba, wani bukatanka, huzuz naka nafsiya su shiga ciki, wala Allah aikin nan ta samu kabuli ko bata samu kabuli ba. Ka duba fa, annabawa da manzanni ma suna aiki suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To ina kake kai a nan? To kaga mu akwai matsala kenan. Kai kana bauta ma kana bukatan wani buƙata ne, kamar wato baka kama ka yarda da cewa kai bawa ne na Ubangiji ba, tunda ka sa buƙata a ciki. Ai bawa na asali babu batun buƙata cikin bautansa. Ina bauta ne dan ni bawanka ne ya Ubangiji, dan ka cancanci ibada, kuma ni kuma babu abun da ya cancanta tsakanina da kai sai dai in kasance bawa gare ka. Kaga daban yake da ina neman wani abu ya Ubangiji. Kaga akwai buƙata cikin lamarin kenan. To kaga wannan fahimta ne na kummal yadda suke bayarwa suke isarwa. Allah ya kai mu ya fahimtar da mu. To kaga idan kana ibada, wala Allah samu huzuz nafsiyya a ciki. To kaga an karɓa ko ba karɓa ba, Allah kaɗai ya sani. Amma kuma lokacin da kai rashin lafiya fa, wanda za baka ɗin tacacciya ne, karbabbiya, irin na karbabbu ake baka shi. Saboda babu riya a ciki, babu huzuz nafsiyya a ciki, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Wancan tayyiban ne kawai an baka daga tayyibi, ko ba haka ba? Wancan kuma kai kayi shi, wala Allah a cikin naƙasa take, bata samu ɗaibuban ba da za ta samu karbuwa a wajen at-tayyib din, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka dole ne aiki da zaka gabatar, dole ne ya samu taibuba da zai samu shiga a sijillinka, ya samu karbuwa, ya baka yarda na Ubangiji ta'ala. Shine abun da yasa ya kawo hikimar nan: idza fataha laka wajhatun min at-ta'arrufi fala tabalu ma in qalla amaluka, wa huwa ma fataha alayka illa wa huwa yuridu, ila akhiriha. Allah ya samu dace. Yace wajaza lil haidi wan nufasa'i qira'atul awradi qiyasan ala jawazi qira'ati al-qur'ani lima inda Malikin.
Wallahu waliyut tawfiq. Yace ya kasance ja'izi ga ha'ida ko kuma wanda take biki biki, ko ba haka ba, qira'atul awradi, ta karanta wuruddanta, qiyasan ala jawazi qira'atil qur'ani lima inda Malik, bisa qiyasin da Imam Malik ya bayar na jawazin su karanta alqur'ani. Wallahu waliyut tawfiq, Allah ya samu dace. Kaifa ya'malu man shara'a fil wirdi fa uqimatis salah? Yaya zai yi wanda yana cikin wuridinsa kawai aka tada iqama? Yace inna man shara'a fil wirdi aw al wazifati fa uqimat alayhi as-salah yaqumu lis-salati wa ba'da as-salami yutammimu wirdahu aw wazifatahu min ghairi an yadhkura shay'an min al-mu'aqqabati illa an yakuna mutayammiman. Yace inna man shara, wanda ya tashi yana cikin wuridinsa, awil wazifati, ko kuma yana cikin wazifan shi, fa uqimati salat, sai aka tada ikama, zai dakata a nan, ya komo lis-salati, ya tashi yayi sallansa. Yace wa ba'da salam, bayan yayi sallama, yace yutammimu wirdahu wa wazifatahu, zai in bayan yayi sallama sai ya tammama wuridinsa in dama wuridi yake aka tada ikama, sai ya tammama wazifan shi in kuma wazifa yake lokacin da aka tada ikama. Bi ma'ana babu abun da yake gaba da sallah, baka da abu sama da sallah, ko ba haka ba? Wannan sallan nan ka duba ko me ana saukar da wahayinsa ne, abun mamaki. Amma sallan nan tsakanin Allah da manzonsa aka yi ta. Lokacin Isra'i da Mi'raji, Sayyidina Jibril ma bai shiga wannan gurin ba. Da ya je ce taku ɗaya idan ya ƙara to halaka ce bayanta. Ya ce sai manzo ya tafi bayansa aka ba da sallolin nan. Bayan an ba da wannan sallolin nan, Sayyidina Musa abun da ya shiga tsakaninsu da Sayyidina Nabi alaihi salatu wassalam sananne ne. Ya koma ya ƙara koma, ya koma ya ƙara koma, ya koma ya ƙara koma. Wannan duka dan mu san darajan abun da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na wannan salloli ne. Saboda haka duk wani abun da kake yi aka ce a nan wuridi yake ko wazifa yake, aka tada iqama aka ce dakata a inda kake, riƙe adadinka, ka yi sallanka, bayan ka yi sallama ci gaba daga inda ka tsaya. Ya ce illa an yakuna mutayammiman, sai dai idan ka yi ne lokacin da kana wazifan nan ko kuma lokacin da kana wuridin nan da tayammumi ne. To a nan fa ya ce fa yajibu alaihi an yatayammama lis-salati. Kaga za ka yi wato tayammamanka na wuridi ko tayammamanka na wazifa ba zai ɗauki sallanka na farilla ba. Saboda haka za ka yi tayammumi don menene? Domin sallah na farilla. Thumma idza faraga, idan kuma ka gama sallah, bana alama taqaddama, za ka gina akan abin da ya gabata. Wala yu'idu at-tayammuma ba'da salah, ba zai yi i'adan tayammumi bayan sallah ba. Kuma mun yi magana a can baya ko kuma an karanta mana a can baya tayammumin farilla ga wurdai ga kuma wazifa. Magana ya kare. Ala ma nakhtaru, ya ce ga abunda muka yi ikhtiyarin sa. Wa yu'iduhu ala qawli almutaakhirina, kuma daga kuma wani kauli daban na mutaakhirina, amma ya nuna maka zabin sa radiyallahu anhu. Yace kuma wasu daga cikin mutaakhirina wanda suka zo ƙarshe ƙarshe daga cikin wato kusoshin wannan tariqa, min ulama'i hadhihi at-tariqati al-gharra, suka ce zaka yi i'adanta. Wa amma law shara'u jama'atan fi al-wazifati asra yawm al-jum'ati qara'u fara'u annahum la yatimmuna illa ba'da al-ghurub. Jama'a ne sun zonna suna zikirin juma'a, sai lokaci ya kure musu, sun ga wazifan nan ba ta karewa sai menene? Sai bayan magariba. To kaga idan suka ci gaba da wannan wazifan nan har lokacin sallah, za su dakata kenan su yi sallah ko? To kenan an rasa zikiri. To a nan shine ana so a baka fiqihun wannan. Sun kure da fara wazifa, sai an zo kuma an shiga lokacin zikirin juma'a. To a nan za a dakatar da wazifa din, a tsaya a inda take, sai a shiga cikin zikirin.
Lokacin sallah yayi, dama ba dama in an zo dab da sallah ana dakatar da zikirin juma'a, ko ba haka ba? To anan yace falahum an yadkhulu fi dhikril juma'a, sai su shiga cikin zikirin juma'a. Lokacin magariba dama yana yi ana dakatar da zikirin. Yace summa ba'da faraghi tuqamu sala, sai a tashi ayi sallan magariba. Bayan an yi sallan magariba, to adadin inda suka tsaya a wazifan sunan a shi za su gina bayan wato sallan magariba mubasharatan. Thumma yatimmuna wazifatahum banina ala ma sabaqa, sai su karasar da wazifansu suna su masu ginawa akan abunda ya gabata, adadin da yake hannunsu a can kenan. Wala yajuzu lahum tarku dhikri bi halin min al ahwali, bai jawwaza musu ba su bar zikirin nan bi halin min al ahwali, ta kowace fuska. Walau adda dhalika ila qat'i wazifatihim, koda ya kai ga su yanka wazifar su ne. Sai ya ce wa jami'ul ad'iyya allati turattabu ala salawati yuf'aluha ko yaf'aluha ba'da itmami wirdihi aw wazifatihi. Wannan kuma murattabat na addu'o'i bayan sallah, bi ma'ana ana assalamu alaikum na magariba kawai za shiga a karasar da wazifa. Wannan kuma murattabat da kake yin su na bayan sallah, bayan sallolinka, sai ka bar su bayan kana idar da wazifan sai ka dawo da su. Ina fata an gane. To anan za mu dasa aya insha Allah, saboda maudu da za mu shiga na ga kamar yana da tsawo kuma lokaci ya kusa. Nas'alullaha subhanahu wa ta'ala an yutawwila umra shaykhina wa yumatti'ahu bis-sihhati wal afiya wa an yuhaqqiqa muradahu fina ajma'in. إلهنا إن مآربنا لا تنال إلا بتيسيرك، وخلاصنا من سوء قضائك وبلائك ليس إلا بتدبيرك. لم نعبدك إلا بإذنك، ولا عصيناك إلا بعلمك، لم نشكرك إلا بشكرك، ولا ذكرناك إلا بذكرك، فأوزعنا برحمتك أن نعمل لك شكرا، ووفقنا بسابق عنايتك حتى نحدث لك ذكرا، والطف بنا عند نزول قضائك، واجعل لنا مخرجا عند حلول بلائك، يا أكرم الأكرمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. إلهنا افتح لنا أبواب الخير والتيسير، واغلق عنا أبواب الشر والتعسير، وامنن علينا بالفضل الكبير والعطاء الوفير. نعم المولى أنت ونعم النصير. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
آمين. تقبل الله منا ومنكم. الحمد لله.